Mu ɗauko ciwon COVID-19, wanda ba a san iyakan likitan da suka rasa rayuwarsu wajen ceton rayukan mutane.
Na fahimta yanzu. Ka haskaka mun, eh.
Eh, za ka ga cuta ta bayyana a gari, kowa na gudu, shi kuma dole shi ne zai je ceton ran. Wani lokaci wajen ceton ran wani cutar za ta kama
Ai wanda ya faru ma, ai yawanci likitocin ai a duniya. Ka gani, wurin ceton rai ne, amma kuma su ma sun sacrificing, kuma sun san komai na iya faruwa.
Duka su ma Yawwa, to wannan duk yana cikin aikin likita. Kaga in ba tausayi ba, duk wanda ya ga wani zai mutu gudu yake, amma shi likita in ya ga zaka mutu yana fuskantar ka ne ya taimake ka.
Jiya ne ko yaushe ne in kwanakin nan na kalli wani fim na wata yarinya da take da tumor brain. Sai iyayenta suka, karama ce, ko shekara 6 bata kai ba, karama ce. Sai iyayen suka ce, suke baban yarinyar ne yake tambayan likitan yaya girman abun nan, sai ya mishi haka da hannu, sai ya ce za a kan yarinyar nan, sai ya ce eh. Sai ke ce to a ganin ka za ta rayu? Sai ya ce to zai wuya, zai wuya ma ta kai Disamba. To baban yarinyar bisan lokacin da ya kai ma likitan duka ba, har ya fasa mishi hanci.
Ka gani.
Na gani, kai da aka yi domin ka ceci 'yata ka ta mutu kuma kake gaya min.
Ka gani.
To kaga.
Yawwa.
Yawwa.
To kuma in akwai, na san wani labari da ya yi shura ga mutane ana sauraren sa. Wani likita ya sa lokacin da zai yi ma yaro tiyata. Ya gaya ma mutane zai zo kamar gobe ƙarfe 10 na safe. To a daidai ƙarfe 9:30 sai ɗansa ya rasu. Shi kuma baban yaron yana can yana kiransa a waya, yana cewa in bai zo ya ma ɗansa tiyata ba ya mutu, wallahi sai ya yi ƙararsa.
Allahu.
Shi kuma ɗansa na cikinsa Likitan nan ya yi ta dubara har sai da ya samu likkafani.
Ya rasu. Kaga dole ya tsaya.
Ya ba da likkafani aka sa ma ɗansa, bai jira an kai yaron jana'iza ba.
Allahu.
Yana isowa asibiti baban yaron na ya mare shi.
Bai san dalili.
Bai san dalili ba. Likitan ya haƙura ya shiga ma ɗansa tiyata, ya samo rayuwar ɗansa. Sai da ya fito sannan yake ma baban yaron bayani, ya ce abin da ya sa ban zo ba, ɗana ne ya rasu. Kaga at the same time shi wannan yana fighting ɗin ɗansa ya rasu.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma ɗan ɗan likitan ya rasu.
Ya riga su.
Amma kuma saboda zaman likita dattijo, to haka ba ake so kowane likita ya kasance. Ba wai sai likitan bature ba, ko na gargajiya ko na Islamic. Kuma shi likita bai yiwuwa ka zama likita, dole sai ka ƙware da sanin ko menene maganin wata cuta.
To amma nakan ga akwai likitoci na turawa daban-daban. Wannan shi cutan ya sani kawai, bai san magani ba. Wannan kuma maganin kawai ya sani. Wannan kuma operation kawai ya sani. Wannan kuma duk ana ce musu doctors doctors.
Eh, a'a, ai shi bature baka zama likita wajen shi sai ka san human anatomy. Kowa ya bashi da sunansa. Duk wanda ya san gangar jiki a wurin bature sunansa na farko likita. Sannan kuma shi likita shine mai martaba ta farko a asibiti, wanda yafi kowa daraja, wanda shi ɗai ne ya isa ya ce ka je a auna ka kan cuta kaza, kuma ba za a gaya ma kowa result ɗin nan ba sai shi. Kuma shi ma doka ce, ba zai gaya ma kowa result ɗin nan ba sai wanda bai da lafiya. Idan mutum ya je ya gaya ma wani mutum ciwon wani mutum, in mutumin ya yi ƙararsa za a hukunta sa.
Yayin da aka ci gaba kenan ma ana ai.
Yawwa, wanda ƙa'ida ce ta likitanci. To don haka shi likita wani babban mutum ne da kowace al'umma ba ta rayuwa ba tare da shi ba. Sannan baya da bambanci ga mutanen da zai ba magani. Sannan dukka yanayin da likita ya iske ka na rashin lafiya, in dai ya ganka da ciwo, to wajibin likita ne ya tsaya ya dube ka, ya yi ma iyakacin ƙoƙarin da zai iya maka, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, har sai an samar da kai. Shi yasa a bature akwai wani course da ake ce ma first aid, wanda idan mutum dai likita ne.
Taimakon farko kenan.
Taimakon farko. Za a yi maka wannan taimakon farkon wanda a samar da kai kafin a kai ka ga likitan da zai maka kowane irin.
Kamar abin da in ya faru a gida, in ba yi wannan gaggawa mutum yana iya rasa ranshi ko jikita.
Zai iya.
Sai a yi mai taimakon farko. Kamar mutum ya sha guba ko nan sai a ce a bashi kaza ya sha kafin a kai shi asibiti. Ko maciji ya harbi, ya sari mutum, sai ka ji an ce to a yi mai kaza ne kafin a kai shi. Wato duk wani taimakon farko ne.
Duka wannan taimakon farko ne. Wanda to duk wannan aiki ne na shi mutum wanda ake kira likita. Sannan likitan Islamic shi tashi bambancin Da sauran likita.
Mun gama da likitan boko kenan, yanzu za mu Muna ɗan shiga ne.
Ba mu ƙare ba. Ai muna Entirely ne kan likita, ba bambantawa muke.
Haka ne na.
Yawwa, su likita, tunda an ce ai bayani kan likita ne, shi likita da na Islamic da na gargajiya da na boko, duk akwai ɗabi'u ɗaya da yake nasu.
Wanne ne?
Shine gaskiya. Wanda duk ya riƙe gaskiya tsakanin su, to sai dai ya nemi taimakon ɗaya, ba dai ya wani abu saɓanin ɗaya ba. Kamar yanzu misali, in aka ce maka yanzu likitan bature an kai mashi mai ciwon aljanu, to kaga iyaka ya kalle shi da ciwon aljanunsa, amma dai dole ya ɗauke shi ya kai shi wajen ahalin da za su duba mai ciwon aljanu. Shi kuma wanda ba likitan bature ba, in aka kawo mashi mutum bai ci bai sha, ba a shaƙa mashi abu, bai iya sa maka ciwo, bai iya sa maka magani a ruwa.
A jiki.
A jiki. To shine magana. To don haka muna magana ne kan shi likita entirely, mutane su san cewa shi likita mutum ne mai daraja wanda yana da ƙa'idodi da yake kula mutane, ya san cututtuka, kuma kai mara lahiya kai ka hi cancanta ka gano wani likita ya kamata kai mu'amala da shi. Akwai likitan da ka je wajen shi gara ka je wajen wanda bai ma likita ba, saboda akwai likitan da ba jinya ba ce gabansa, kuɗinka da zai ansa ne gabansa, ba gurinsa ka samu lafiya ba, abin da za ka bashi shine gurinsa. To dole sai ka kiyaye da irin waɗannan likitoci.
Gaskiya, kuma ana iya samun sa a kowane ɓangarori da ka ambata.
Kowane ɓangare, kowane ɓangarori, babu ɓangaren da babu.
Amma akwai wani abu da ya faru, ni ganau ne. Wata rana na zo nan muna ɗan tattaunawa, sai na ga an kira ka. Bayan kun gama sai na fahimci kamar likita ne na asibiti, ba na Islamic irin ku ba. Kamar yana tambayan ka ne, an kawo musu wani ciwo kaza amma ya ɗan rikitar da su, sai yana tambayan ka shawara. To that's mean ashe likita na asibiti na iya tambayan Islamic a wannan ke.
Eh, akwai da yawa suna referring wurin mu, amma masu kasan shi likitancin bature kamar aƙida ne, akwai layin da baka tsallakewa. Shi a wurin bature akwai cututtukan da ma wurinsa ba sa warkewa, sai dai daga wannan magani zuwa wannan magani haka mutu. Su kuma mu kuma Islamic, gazawar likita ne operation. A ba da magani cutar ta narke ko ta wartsake ko ta lalace ko ta fita shine iyawa, amma ka yanke ta wata shekara ta sake fitowa, mu wurin mu gazawa ne. Kamar ka kai ma bakanike motar ka, ka ce mashi nozzles ya lalace, ya kwance ya gyara ya mayar maka, shine gyara. In ya so wani nozzles ya sa, ba gyara ya ba, ya canza maka ne. To ka ji wannan magana. Shi kuma to abinda dai har yanzu dole dai ne shi patient ya gane wani likita zai hulɗa da shi. Shin wannan likitan ya san abin da yake, mai hankali ne, mai tsoron abin da yake bauta ma ne? Shine babban matsala. Ka gane abin da nake magana? Wannan matsalar idan ba ita ce muka magance ba a tsakaninmu, to ba ran da za mu yi nasara wajen haɗin kan likitan bature da na gargajiya. Kamar yanzu akwai ƙasashe na duniya wanda sai ka wuce asibitin gargajiya 10 kafin ka kai na bature ɗaya. Kuma in ka sun ma fi kusa da turawa.
Kamar Sudan ko?
Kamar India ma.
Okay, India haka, eh, India, eh.
In ka je yanzu ka ce baka da lafiya ma, tambayar ka za a yi wani asibiti za a kai ka ciki.
Na gargajiya ne ko
Asibitin gargajiya za a kai ka ko na bature? Ka gane, wani lokaci ma akwai su likita, kowa ya sani wannan sanannen magana ce cikin jama'a. Za ka ji mutum ya ce, "Ni fa likita da kanshi ya ce min ka je ka yi maganin gargajiya."
Eh, ko a nan ana samu, za a ce ku je ku yi na gida.
Ku je ku yi na gida. To na ɗaya, babban abin da muke fuskanta a nan, muna fuskantar ƙarancin magunguna masu quality.
Ingantattu kenan.
Likitocin Najeriya, ni shaida ne, su likita ne na ƙwarai, amma abubuwa biyu ne matsalar mu. Ba mu da wanda ya sa mana idanu mu yi daidai, abin da muka ga dama shi za mu yi. Na biyu, kayan aikin da za mu yi aikin da ya kamata.
Kuma kowa na buɗe asibiti.
Kuma kowa Yawwa.
saboda rashin sa ido. Kaga yanzu wata mata jiya ta same ni, akwai wani ƙauye a nan, in ka wuce Mando, ka wuce hanyar airport, ka gangara sai ƙauyen, ban so in kira abun ne sai in lokaci yayi. Wallahi ta ce min da ta je ta ga yadda ka san ɗakin da aka ci abinci gaje-gaje ko ina. Sai take ce ma likitan, "Kai, haka gurin ku yake, babu tsafta?"
Ya za a kawo mara lafiya nan? To ile ko yaron ma da aka je aka ɗauke shi asibiti ma, kafin a kashe wani guri ya rasu. Shin ta dawo take gama likitan, jikin shi na ta rawa, ya ɗauka cewa ma'aikaciya ce.
Subhanallah.
A gani shin take gaya mun, sai na ce to insha Allah ko mu ko za mu yi wa gwamnati report akan wannan. Bai kamata ba. Kaga kaman abin da ka faɗa ke, dole mutum ya sa tsoron Allah.
Dole.
Dan tsoron Allah shine zai zama maka ainihin siyari.
Yanzu kwanan nan, wannan maganar ba ta yi sati 2 ba, aka kai wata mata ba ta da lafiya, jininta ya ƙare. Mijinta ya je ƙoƙari ya samo kuɗin jinin, saura 4,000 kuɗin aikin sa jinin. Aka ce ba za a sa ma matan nan jini ba. Dalilin rashin sa mata jinin na matan nan ta mutu. 4,000, miji ya ce zan je in samo 4,000.
To kaga ba su cika likita ba su Dan mu muna gani ko a talabijin ko a wannan da kuma labarai, in aka kai mutum emergency a wajajen da aka ci gaba, ba a tambayan kuɗi tsakani da Allah.
Kaga bai kamata a ce likita
Ko da yake an ce wannan ƙasashen akwai insurance na duk ɗan ƙasa ne.
Ai ba wasu ƙasashe ba, a nan Kaduna akwai asibitin da bana so in faɗi sunansa.
A'a, ni zan iya gaya maka saboda lokacin da muna da relationship da su a matsayina na mai aikin jarida, St. Gerard a Kaduna is number one. Waya kawai za mu yi kawai a shiga. Ba a tambayan police report. So the best thing kawai a ceci rayuwar ɗan adam. Yes.
To haka ya kamata kowane asibiti ya kasance yadda suke yi. Yabon gwani dole ne, wanda idan mutum yana ganin cewa haka da suke yi ba daidai ba ne, to ya yi wani abu saɓanin nasu, amma ba a koma a yi wata magana saɓanin haka ba. Suna yin abin da ya kamata. To duk wanda an ce ma ya zo a musulunci, hikima kayan mumini ce, duk inda ya ganta ya ɗauko. Ba wani mutum yanzu misali zaka kewaye garin nan gaba ɗaya, Islamic hospital, Islamic hospital, amma ba za su baka wannan result ɗin wanda ya kamata.